Rundunar Sojojin Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar kashe jagoran 'yan fashin daji Babangida Kacalla a jihar Kogi da ke tsakiyar ƙasar. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rundunar Sojojin Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar kashe jagoran 'yan fashin daji Babangida Kacalla a jihar Kogi da ke tsakiyar ƙasar. Gidan talabijin na Channels TV ya rawaito cewa mai magana da yawun Bataliya ta 12, Laftanar Hassan Abdullahi, na cewa lamarin ya faru ne a ranar 5 ga watan Satumba a Tunga. Sannan ya ƙara da cewa mutumin shi ne mataimakin Kacalla Shu'aibu, shugaban wani gungu da ke yawan kai hare-hare a masallaci Boko da dajin Ofere na jihar ta Kogi. A cewarsa, daga baya kuma sun yi wa wani mai kai wa 'yan fashi kayayyaki kwanton ɓauna a gadar Agbede a Danko, inda suka ƙwace makamai da kayayyaki. Daga cikin abubuwan da suka samu a hannun 'yan bindigar akwai harsasai da ƙwayoyi da kuma wayoyin salula da kuma layu da tsabar kuɗaɗe.